Shanye hannunsa ya tankware ko ina juya hannun haka zai ta tafiya. Da za a haifi wani a bayansa, shi bai samu wannan ba, za ka ce wannan ƙanin ƙanin nasa to yayan yayansa ne.
Haka ne.
An samu saboda to ya sha ruwan ƙwaƙwalwa. Kai, a cikin ƙwaƙwalwa akwai wani ikon Allah.
To.
Ita ƙwaƙwalwa tana da wani tushe da ake kiransa stem cell, a stem brain. A stem brain akwai stem cell. Wato wannan tushiyar ƙwaƙwalwar tana samar da wasu tubalan ginin halitta na spare part. Spare part na Allah.
Ikon
Spare part. Ba an ce ba ke fa kika janyo wannan rigima, kin ce gangar jiki ikon Allah.
Allah, gaskiya ne, malam.
To wannan spare part ɗin shine stem cell. STC, akwai wani magani ana kiransa STC, stem cell. Ina da tsada. Allura ce ma, in aka yi maka allurar, duk inda gangar jikinka wani part ya rasa wani cell da zai dinga ba da gudunmawa, wannan cell ɗin haka zai dinga samuwa. To ƙwaƙwalwa, ƙasan ƙwaƙwalwa shi ike samar da mafi yawan cells da suke zama spare, wanda idan part ya zama weakness ko cell ɗin cikinsa ya fashe, ya rasa, to wannan gurin shi ike samarwa. Kenan ƙwaƙwalwa tana da wani aiki, amma ni ban ce cell ina samuwa ne gaba ɗaya daga stem cell ba. Shi cell mafi yawa daga cikin ɓargo yake samuwa. In ka nemi maƙyanƙyasar ƙwayar tubalin halitta, wato cells, wanda Laraba suke kiransa khaliya, jam'u taksir alkhalaya, to yana daga cikin bone marrow, mahul izam, ɓargon cikin ƙashi. Amma wani zaɓaɓɓen cell ne na musamman da kuma ƙasan ƙwaƙwalwar yake samarwa, wanda shi kuma kewayawa yake, hatta da farcen naka da zai suɓale, in ya cire sai ka ga wani ya dawo. To wannan stem ɗin cells ɗin shi ya zuba maka spare part. Ashe akwai wani farcen. Kafin ka girma ba akwai haƙoranka zubewa suke ba?
Ba ma.
Kuma sai ka ga sababbi sun fito sun yi, in babu spare part, ya za a yi wannan haƙorin ya fito?
Gaskiya ne.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, fatabarakallahu rabbul alamin.
Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Lallai mana ashe ba tsokana ne ba. Kaga yanzu da mu da 'ya'yanmu wanda suke karatun a ɓangaren science, Ilimin kimiyya.
Science and technology, ilimin kimiyya. Ai haka muke.
Kaga yanzu a amfani aka samu ba.
Malama, ni fa likitocin da suke Likitocin da suke sauraro akan irin wannan program ɗin, Allah ya yawa da su. Malama, sa mana albarka ake.
Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya. Allah shiga fita malam.
Na'am.
Tunda mun taɓo wannan, zaka ga kuma wani yaron matsalar shi ƙila an ya taso haka, Allah ya taimaka da ya ana ta kaiwa da komowa, Allah ya taimaka, ko kuma an haife shi za a gan shi kamar lafiya lau. Amma sai irin bayan ya kai shekara 10 ko 11 ko 12 sai ya yi wani zazzaɓi. Ƙila daga wannan zazzaɓin sai a ce an mai allura. Malam, sai a ga gaba ɗaya ƙafofin shi tun daga nan ɗin shi, cinyoyin shi, sai ka ga yana tsotsewa.
Kin kuma mai da ni fa ƙwaƙwalwa.
Ikon Allah.
Shi akwai abin da ake kira malaria meningitis.
To.
Malaria meningitis.
Na'am.
Wato zazzaɓin malaria da ke kama meninges. In aka ce meninges, wasu mayafai ne na lakar gadon baya da ƙwaƙwalwa. Akwai dura mater, arachnoid mater and pia mater, guda uku ne. Su ne meninges, mayafin ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. Laraba sun ce ummul Jafiya wa ummu gisha'ul ankabutiya wa ummu dimagi, su ne as-saha'ati. To abin da ke faruwa, wato wasu bacterias ne da ake kiransu meningococcal ko Meningococcus, ƙwayoyin cututtuka, su suke kama wannan mayafan na lakar gadon baya da ƙwaƙwalwa.
Wato ƙwayoyin cuta. Na'am.
Sai su haifar da wato meningitis, shine sankarau, shine ainihin sankarau. Wato zafi ne, kumburi ne ike tafasa ruwan da ƙwaƙwalwa take ciki da lakar gadon baya. An samu malaria meningitis. Kenan mun koma ƙwaƙwalwa. Ta haka ake iya samun Zazzaɓi mai ƙarfi, ake iya samun tasowar amai, ake iya samun wato ɗaukewar ji, wani lokacin a samu ɗaukewar gani, wani lokacin ƙwaƙwalwa ta sakwarkwace, sai ka ga mutum ya zama ya shiga kwama, abin da ake kira kwama. Kuma da zai tashi haka za a gan shi galmi-galmi, amma alhamdulillahi kimiyya ta Muhammadiyya da kimiyyar zamani an ɗauki matuƙar ƙoƙari a binciken gano wannan illa, kuma an gano ta har ma ana magance ta. Allah mun gode baka da cikin irin wannan baiwa da ya bamu. Shi isa kika ce zazzaɓi sai kiga mutum ya koma, ai ƙarshen komawarsa a ce ya shiga kwama.
Gaskiya ne.
To ai shine malaria meningitis, wato sankarau.
Allah
shi ma ƙwaƙwalwa ne ko lakar gadon baya.
Na'am. Zaharaddin, je ka.
To, Allah shi gafarta malam.
Almajirin malam.
Akwai magana da ka faɗa a baya dangane da abin da ya shafi ɓangaren mahaifa da matsalolin da ake samu.
Na'am.
Akwai wata matsala wacce tana nan tana ciwa iyaye mata, musamman waɗanda suke sababbin ma'aurata ne, wajen rashin kulawa da irin cin abincin da ya dace, kamar yadda ka ambaci gero ɗin nan.
Na'am.
Zaka ga akwai matsala ta haihuwar yaro tun yana jariri da matsalar ɓarin jiki, kafa, hannu.
Na'am.
Kuma sannan an kasa kula da yadda za a bashi kula hannun ya warware, wanda zaka ga an ce tun ice yana ɗanye ake tankwararsa. Akwai kuma wani abin da zaka ga shi ma dai yana da alaka da mahaifar, duk da bamu san menene ba, zaka ga an haifi mutum da baki.
Dan tsaya a nan. Dan yi haƙuri.
Shikenan ya isa.
Ai daga nan ma sai mu sa baki. Wato abin da nake so yanzu na zo kan iyaye maza.
Yawwa, malam.
Iyaye maza, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, hanni da nake maganan nan. Wato shi ɗa a cikin ciki yana iya samun sati 37 da 9, sati 40, 40 da wani abu. To duk sati akwai cells da ake kiransa zygote cell. Shi wannan zygote cell shine khaliyatu tanshi'a, wato cell ɗin da ke saƙa gaɓoɓi a jikin jariri. Satin farko akwai gaɓar da ike saƙawa. Sati na biyu akwai gaɓoɓin da ike saƙawa. Sati na uku akwai gaɓoɓin da har izuwa satuttukan da za a haife shi sati 37. Abun mamaki, a lokacin da suka wannan cells ɗin ya zo saƙa wata gaɓa, misali a ce cell ya zo saƙa ido, gurbin ido, to zai tafi neman sinadari ne na vitamin A. Za ka iya yarda da ni, vitamin A akwai shi a cikin hanta. A lokacin idan babu wannan sinadarin na vitamin A a cikin wato cikin jikin uwa wadatacce a placenta, to za a sanya uwa sha'awar gasasshiyar hanta. Ai maza maza a kawo mata, ko a samo karas, ko ta ce tana buƙatar tumatiri, ko ta ce tana buƙatar dankalin turawa, ko tana buƙatar goruba.
Ko goruba.
To mafi yawa ba buƙatar ta bace.
Ko ɗata.
Wannan cells ɗin ne ya zo zai saƙa ido. Kuma ga sinadarin da ake saƙa shi da shi, domin da za a daina a samu ƙarancin gani, da za ka dinga ba wa kanka tiritin da abin da ke ɗauke da vitamin A, to shi idon zai samu ƙoshin lafiya. Saboda dama can asalinsa kenan. To idan fa aka hana ta wannan abin da ta nema, ko ita ta ƙi fitar da kuɗi ta siyo, ko mijinta ya kyare ta, to in waɗannan halittun suka bar satin saƙa ido, to za fa a haifi yaro ga idon baya gani.
Ikon Allah.
Ga hanci bai jin ƙanshi da wari, ga kunne bai jin magana. Saboda me? Ba a samu a lokacin da za a saƙa su a satin ba a samu wadataccen sinadari da zai ishe su ba, kuma har uwar ta yi kwaɗayin ta samu wannan abu ta sanar a taimake ta, an bi ta da duka da kyara, ba ita ta nema ba.
Abin da ke cikin
Abin da cike cikinta shine ya nema.
Gargaɗi ga maza kenan.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Gangar jiki ma'ajiyar Ubangiji. Gangar jiki ikon Allah. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
Allah shiga fita malam. Wani jan hankali za ka yi har yanzu dai? Muna nan ga iyaye maza da kuma hukumomi. Na ce hukumomi, ina nufin gwamnatoci.
Masu iko.
Masu iko wanda alhakin kula da lafiyar al'umma yake hannunsu.
Jan hankali na farko, Gwargwadon ikon da masu faɗa a ji suke yi a ƙarin ƙarfin samun ingancin lafiya. Ina roƙonsu a fa buɗa.
Gaskiya ne.
A buɗa, a dawo ba wa ‘ya'yanmu ilimi na science and technology da yarensu, kamar yadda da Hausa, kamar yadda yanzu Jami'ar Bayero tana nan da cikakken document na ilimtar da ilimin likitanci da yaren Hausa.
Da Hausa.
Haka ABU,
Jami'ar Ahmadu Bello.
Jami'ar Ahmadu Bello, Zaria. To, alhamdulillahi, ni na ce kar a tattare wannan document ɗin a ajiye shi. Domin idan muka dubi duka annabin da ya kira zuwa ga Allah, yana yin sa ne da yaren al'ummar da aka aika shi.
A fito da shi. Gaskiya ne.
Kenan ashe al'ummar da aka aika annabi da wannan yaren, kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi balarabe ne, ƙurashi, zamzami, sallallahu alaihi wasallama, sai ya kama bayanin saƙon Allah da larabci. Yau aka wayi gari Shehu Usman ɗan Fodiyo al Mujaddadi, Allah ya ƙara yadda da shi, wannan ilimin da nake faɗa sai da ya rubuta littattafa na ilimin science and technology da yarenmu. Ina littattafan suke? Wallahi suna nan.
Malam, suna nan?
Suna nan.
To malam, a fito da su mana a ilmantar da 'ya'yanmu.
Shi ne na ce masu faɗa a ji su taimake mu.
To lallai dai.
Mu mun yanzu mun isa mu faɗa?
Ba zai yiwu ba.
Mu dai kawai abin da muke bawa ɗan irin wannan damar da muke samu muke bayarwa, al'umma suke amfani, shi za mu ce a sanya mana albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin malam. Ah, Allah shiga fata malam, bari mu koma kan 'ya'yanmu masu karatu.
Na'am. Na'am.
Science and technology ɗin.
Na'am.
Ah, su dubi Allah, karatun da za su yi don Allah ne. Haka zalika likitocin da za su yi. Dole sun kashe kuɗi, dole kuma su a biya su haƙƙinsu na aiki. Haka kuma likitocin mu, amma da yawa malam wasu sai kaga yaran mu ba sa son zuwa su karanci wani ɓangare na ƙwaƙwalwa.
Sun yi asara.
Au.
Sun yi asara. Sun yi asara. Babu wani abu da za ka ɗauka ka ƙware a kansa a duniya.
Baka zama wani ba.
Akwai likitan da ke ɓare ƙwaƙwalwa a Amerika, ɗan nan Kano ne. Ɗan Kano ne.
Cikakke kuma.
Cikakke.
Ya ɓare ta ya haɗa.
Ƙwarai kuwa. Kanan nan.
Sarki ya tabbata ga Allah.
Wato abin da nake so a gane. Zama bai kamace mu ba. An yi kudanci ta yi mana nisa. Kudancin Najeriya suna ilimtar da ‘'ya'yansu ilimi na kimiyya da yarensu fa yanzu. Sun buɗe makarantu. Wallahi kwanan nan wallahi azimu na yi wani training na course na digiri, wallahi azimu Yarabawa ne daga Lagos suka buɗe jami'a a Kaduna.
Kuma da Hausa To, ka je ka tsunduma cikin su, kai ma kai digiri ɗin kar ai baka.
Wallahi azim. Wallahi al'azim. Wallahi azim.
To mala, ai kai ma ka zama komai da ruwanka.
Mu abin da muke buƙata a taimaki arewacin Najeriya, mun koma baya.
Na'am.
Akwai lokacin da fa naka fa wallahi sai naka. In fa ka kyala naka a wulakance, ka kyala naka ba za ka gaya masa ba, ka kyala naka a jahilce. Wato ba a son ana wani abin a tsallaka kan wani abin, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a ma sauraron mu, duba da yanayi na lokaci, anan za mu ja labulan wannan shirin, sai idan Allah buwa ya gagara misali mai kowa mai komai ya kai mako mai zuwa za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin. Muna godiya ga shi Malam Salihu Nur Adam da ya zo ya ilmantar da mu, ya wanke mana kwakwalen mu. Sannan muna godiya ga shi Malam Musa da ya tako malam baya. Lambar da za ku turo mana da saƙonninku ko neman ƙarin bayani 08033765825 ko kuma 08023110225. Wannan shine lambar da za ku tuntuɓe mu, sai mun je daga gare ku. A madadin Rukayya Umar Gadon Kaya da ta sada da ku, ɗan uwa abokin aiki Khadija Adam Muhammad da na shirya na jagoranci gabatarwa nake cewa Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairi.
Zahraddin Bello Jigiriya.
Lafiya a kace jari, in akwai ta da alkhairi.